Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Assalamu alaikum. Akan tattaunawa da muke yi ko wayar ma juna kai da muke yi akan abubuwan da suka shafi rashin lafiyan da ke damun al'umma. Yau za mu tattauna akan rashin lafiyan da ake ce ma hawan jini. Abu ne da za ka samu mutane da yawa za ka ga ana ta magana akan shi, hawan jini, ciwon suga, wane ne wane ne. To yau dai za mu ɗan tattauna akan hawan jini. In aka ce hawan jini, kalma ce ta Hausa da muka sani. A asibiti za ka ji yawanci ana cewa hypertension, hypertension za ka ji ana ce mai a asibiti. In kuma wani lokacin sai ka ji wani ya ce BP ko? Ƙila za ka ji ana cewa an ce BP ko a ce hawan jini. So BP ɗin nan wani kalma ce da kawai ma'aikatan asibiti suke amfani da shi. Shi BP ɗin da suke cewa blood pressure ne BP ɗin. Shi kuma blood pressure shi ne abin da ake gwadawa a gano idan akwai ciwon ko ba shi. So sai mutane kawai sai su riƙa ce mashi BP ko su ce hawan jini. Amma in Bahaushe ya ce hawan jini, kowa ya san abin da ake ce ma hawa. Meye hawa? Abin da ke sama shi ne hawa ko? In muka ce jini kuma kowa ya san mene ne jini ko? Mun san mene ne jini, sanannen abu ne cewa jini kowa ya san shi ne jini dai wanda yake jikin ɗan Adam. Yawanci jikin ɗan Adam in ya ci abinci zai amfani da shi ne a jikin, in ya shaƙi iska zai amfani da shi ne a jikin shi, in ya sha ruwa, ruwan nan zai amfani da shi ne. To za ka samu a jikin ɗan Adam, yanda Allah ya tsara jikin ɗan Adam, akwai wasu kaman za ka ce layuka da ke kai saƙo ko'ina da ko'ina. Misali idan ka kalli famfo a gidanku ko ka kalli famfo yanda ake yin famfo, za ka ga ai musamman ƙila wanda ƙila yanzu rijiya ne aka sa submersible a ciki ko? Ai akwai ga ainihin inda ruwan yake, in kuma ma na water board ne, ruwan na can a water board ko? So amma sai a sa wasu pipe pipe ko da za su riƙa pipe ɗin nan zai zo zai zaga ta anguwa, daga nan zai shiga wancan gidan. In ya shiga gidan kuma za ka ga an ɗibi an sa wani pipe, wani ya yi kitchen, wani ya tafi bayi, wani ya tafi gurin alwala, wani ya tafi ina ne, wani ya tafi inda ake ba ma fulawa ruwa. Kun fahimci wannan ai da kyau ko? Ina ake samun wannan ruwan? Ruwan na can a water board fa, can nisan duniya, ko kuma ruwan na nan a cikin rijiya. Sai a samu wani abu sai ya bugo ruwan ko? In ya bugo ruwan sai ya riƙa zazzagawa yana kaiwa ko'ina. Wannan sanannen abu ne da muka san shi. To a jikin ɗan Adam akwai wani abu da ya yi kama da haka. Shi ainihin jinin wanda ke buga jini, so akwai babban babban pipe da suke kai, kaman yanda ka sani idan na water board ne, za ka ga ainihin pipe ɗin da ya fito daga water board za ka gan shi wani gangameme ko? Wanda zai shiga anguwa kuma sai ka gan shi mene? Bai kai shi girma ba, haka ne ko? Wanda ya zo ya shiga gida, wanda ya ɗauka daga cikin anguwan ya kai cikin gidan, za ka gan shi ma bai kai wannan girma ba. Daga gidan kuma wanda ake zazzagawa da su, suma za ka ga suna ƙara rage girma. To haka shi ma a jikin ɗan Adam akwai inda ake tura jini. Zuciya ita ce take ainihin tura jinin. So akwai manya-manyan pipe da suke kaiwa tashoshin jiki, a ce misali wanda ya kai ciki, wanda ya kai huhu, wanda ya kai ƙwaƙwalwa. To daga ciki kuma akwai lungu da saƙo na jiki ai, so akwai suma pipe ‘yan ƙanana wanda suke kai jinin nan haka. So abin da ke faruwa shi ne zuciya za ta yi haka bum ta buga jini, sai jinin sai ya tafi ya zaga kowane saƙo da saƙo. In ya je aka kwashe abincin da ke ciki, aka kwashe iskan da ake buƙata, aka kwashe abin da To sai jinin kuma sai ya ƙara dawowa ma zuciya, sai ta ƙara bugawa bum, sai ya ƙara kaiwa, sai ya ƙara dawowa, sai ta ƙara bugawa bum, sai ta ƙara kaiwa, sai ya ƙara dawowa. Takan buga a cikin minti ɗaya kusan sau 60 zuwa sau 100 zuwa sau 90. Ƙila an fahimci wannan. Haka bum bum bum. So wannan jinin da take yi bugawa, mun ce mene? Hawa jini. So abu ne da yake da alaƙa da zuciya da kuma wa'innan su, ban san me muke ce ma pipe da Hausa ba, da irin wa'innan kwararo-kwararo ɗin da suke kai jini cikin jiki. To abu ne da ka sani cewa idan da kana da tiyo ko abin nan wani pipe, za ka samu idan da za ka iya matse gefe ɗaya da gefe ɗaya, ruwa na zuwa, in ka sake shi ya za ka gan shi? Za ka gan shi ya tafi a guje. To wannan gudun da ake shi ne abin da ake ce ma pressure. Ƙila an fahimci wannan. Idan aka zo aka bugo jini ɗin ko aka bugo ruwa, tunda da ruwa muka yi misali, so yanayin gudun shi, shi ake ce ma pressure. Mun ce blood ko shi ne jini, pressure. So shi ne pressure, wato ƙarfin gudun da jini ke shi ne abin da ake ce ma pressure. So akwai yanayin ƙarfin gudun da ya kamata ya riƙa yi. Idan wannan ƙarfin gudun ya wuce iyakan da ya kamata, to sai a ce jini ya hau. Ƙila ka fahimta. Idan ƙarfin gudun ya wuce iyakan gudun da ya kamata ya yi, ka ƙaddara misali ya kamata ne ya riƙa yin gudu a matsayin awon gudu, mu ɗauka awon bugu da muke amfani da shi 1 ne zuwa 10 ko 1 ne zuwa kaza. So idan ya kamata ya kasance awon gudun shi 5 ne, to sanda ya kai 10 ko sanda ya kai 20 ko makamancin haka, wannan misali ne kawai, so sai a ce ya hau. Ƙila an fahimci wannan. Kamar yadda mun san tsandaurin ƙasar nan ai haka yake ko? Lokacin da aka samu wani ginin da ya wuce tsawon wannan ya hau wannan, in ka zo gurin sai a ce mene? Ka hau sama. To shi ma haka shi ne sai a ce jini ya hau, wato ƙarfin gudun jini ya wuce iyakan da ya kamata ya kasance. So in haka ya faru shi ne abin da ake ce ma hypertension, ko kuma shi ne abin da ake ce ma hawan jini. Mun gane wannan da kyau ko? To kar ka mance na faɗa maka akwai kwararo-kwararo da suke, akwai manya akwai ƙanana da suke kai jini ko'ina a jikin ɗan adam. Za mu zo za mu yi magana a kan shi nan gaba. To shi me ke kawo irin wannan laluran ya kasance jini ya hau, ƙarfin gudun jini ya wuce iyakan da ya kamata? Akwai ɓangare biyu: ko ya kasance akwai wani ciwo katamamme da shi sanadiyyan wannan ciwon ne sai ya sa ainihin zuciya tana buga jini ƙarfin ya wuce iyaka. Ƙila an fahimci wannan da kyau. So akwai wasu ciwo da suke kawo jini ya hau. Akwai kuma yanayin hawan jinin da mafi yawan lokaci kusan ba ka da wani katamammen abu da za ka ce shi ke kawo shi, wanda shi ya fi yawa a cikin al'umma, akan ce mashi essential hypertension a turance ko primary hypertension. Ba wani musabbabi ne katamamme ba. To shi kuma irin wannan mafi yawan lokaci abin da aka fahimta shi ne masu ɗauke da irin wannan rashin lafiyan, wanda kusan shi ne za mu yi bayani a kan shi tunda shi ya fi yawa, ɗayan ba za mu tattauna a kan shi ba. Abin da yake sananne shi ne mafi yawan mutane da suke samun irin wannan hawan jini ɗin, za ka samu ‘yan uwansu, iyaye, dangi wasu sun yi wannan hawan jini ɗin. So kaman gado na daga cikin abin da ke sabbabar da wannan irin wannan hawan jini ɗin. Yawanci kuma idan mutane sun gado irin wannan hawan jini ɗin, yakan fara bayyana ne a jikinsu daga lokacin da suka ɗan fara shekaru. Za ka samu daga lokacin da mutum ya kai kusan gab da shekara 30 ko abin da ya yi 30 ko abin da ya yi sama da 30 haka. Gab da 30, 30, 35, 40, 45 da makamancin haka. To a mafi yawan lokaci idan mutum ya gado irin wannan hawan jini ɗin, to za ka samu daga lokacin Sai in aka duba sai a ga jinin ya ainihin wannan hau ɗin da ake magana akan shi. Akwai wasu abubuwa kuma da ke iya ƙara ƙarfin bayyanan wannan hawan jini ɗin idan mutum ya gado shi, irin yanayi na rashin hutu, ƙila mun fahimci wannan, yanayin da kodayaushe ka fita can ka dawo nan, ka je can baka huta ba, ka tashi can, irin wannan faɗi tashi na ainihin rashin iyaka yana daga cikin abin da ƙila zai iya sabbabar da wannan abun ya fara bayyana da wuri-wuri ɗin. Ko kuma yawan hutu da ya wuce ƙima, kaman kazan Turawa kake, kawai da ka ci sai ka koma ka kwanta kai bacci. Ɗan zo masallaci ka ɗauko mashin ka bugo, ba fa da wani nake yi ba, ɗan zuwa ɗan gurin da bai taka kara ya karya ba sai an kai ka ko makamancin wannan. So za ka ga mutum ƙila yana ta aje teɓa, yana ta ƙiba da makamancin wannan. So shi ma rashin hutu, hutun da ya wuce iyaka, shi ma wani abu ne da zai iya ainihin jawo sabbaban wannan abun nan kurkusa. Ko kuma masu shan taba sigari yana daga cikin abin da zai iya kawo wannan. Ko kuma masu shan giya yana daga cikin abin da zai iya ainihin sabbabar da wannan. Ko kuma daɗewa a duniya da yin shekaru. Ƙila kun fahimci wannan. Saboda kar ka mance, idan ka siyo tiyo misali, ai mun san tiyo ko? Idan yau ka siyo shi ko gobe ko jibi, za ka gan shi mene? Luɓu-luɓu. Idan ya fara shan rana kwana 2 fa, za ka ji ya yi ƙarfi, ya yi katakau. So kaman haka jijiyoyin ɗan adam suke, lokacin da suka ɗauki tsawon shekaru su ma suna yin katakau. Kar ka mance, idan aka sa ruwa, aka bugo ruwa a cikin tiyo, lokacin da yake luɓu-luɓu, idan aka ɗan bugo shi da yawa sai ya ƙara haka, sai ruwan ka ga ya rage ƙarfin gudu. Idan ya zama ƙaƙƙarfafa ya yi kitikau, in aka bugo ruwa ba inda zai je, da ruwa ya bugi nan ya bugi nan, sai ka ga ya ƙara gudu ya tafi da ƙarfin gaske. So haka ne shi ma wanda ainihin shekaru suka ja, jijiyoyin ko kwararon jini ɗin sun yi katakau, to in an bugo ba inda za su buɗe, kawai za su tafi ne da ƙarfinsu sosan gaske. So waɗannan kusan shi ne abubuwan da suke faruwa sai ka ga ainihin jini ya zama a ce mutum jinin shi ya hau. Mene ne alamun da ake gani idan mutum yana ɗauke da hawan jini? Asali cutar hawan jini baya nuna alama. Ba ku gane ba? Yana ɗaya daga cikin cutan da kusan ya fi kowanne illa da asali jinin mutum in ya hau ba wani alamu da yake ji a jikin shi, babu. Shi yasa suke ce mai silent killer, mai kisan mummuƙe. Za ka ji wani an ce kaina na ciwo, hawan jini ne. A'a, ciwon kai ba alama ce ta hawan jini ba. A mafi yawan lokaci wanda ke ɗauke da cutar hawan jini baya jin komi a jikin shi. In ka ga ya fara jin wani abu a jikin shi, ko kuma an ce ya faɗi wani abu an ji, kuma ya je asibiti an gwada an ce jinin shi ya hau, to cutar hawan jini har ya fara yin illa ne. Baka gane ba? A lokacin da mutum da ke ɗauke da hawan jini zai iya shekara 2, shekara 3, shekara 4 ko abin da ya fi haka, matuƙar bai yi ma ɓangaren jiki wani illa ba, to ba abin da mutum zai ji a jikin shi. Ƙila mun fahimci wannan da kyau. So saboda haka wanda ke jiran cewa sai ya fara jin hawan jini, sai ya fara jin ciwon kai sannan sai a ce ƙila hawan jini ne, to wannan bai kula da lafiyan shi yanda ya kamata ba. Saboda a lokacin da yake da hawan jini har kuma hawan jinin ya fara sabbabar mai da ciwon kai, to ya riga ya fara illa a cikin kan ne, wanda kuma shi ne abin da ba a so. So hawan jini a mafi yawan lokaci ba shi da wani alamu da ke nuna mene ne ai ciwon na ɗauke da yana jikin mutum, sai an gwada sannan za a iya gane cewa wane na da hawan jini ko wacce tana da hawan jini ko wane bai da shi ko wacce ba ta da shi. Ƙila mun fahimci wannan da kyau. Wannan shi ne alamun shi. Amma duk da haka bai hana wani lokaci mai hawan jini Ya ji ciwon kai, ya ji ainihin ciwon ƙirji, ko ya ji ainihin bugun zuciya ko faɗuwan gaba ɓal-ɓal-ɓal haka ba, ko kuma wani lokaci ka ga ainihin idan yana tafiya yana samun wahalan numfashi, ko ƙafan shi yana kumburi, ko kuma in zai kwanta bacci ya ji ainihin ba zai iya bacci a kwance ba sai ya zauna, ko kuma in zai yi bacci sai ya sa matashi biyu, uku, huɗu ko makamancin haka, saboda in ya kwanta zai ji ba iska, sai ya tashi, sai ya ainihin ɗaga kanshi sosan gaske. So wannan amma duka alamu ne da zai iya zama kamar hawan jini, amma bayan hawan jini ya riga ya fara ainihin yin ma ɗan adam illa. Abu na gaba shi ne, to me hawan jini, wani illa ne hawan jini ke yi ma jikin ɗan adam? Kun ga na yi misali da ainihin water board ko pipe pipe da suke zuwa. So idan bugun jinin nan, ko kuma ya ake gano mutum ke da hawan jini kafin a je illan? Ana gano mutum na da hawan jini ne kaɗai idan an gwada an gani. Ƙila mun fahimci wannan. Za ka ga suna amfani da wani abu da suke ɗaurawa a nan ko? Sai ka ga suna ainihin matsa wani abu haka misali, sai ka ga wani lokaci sun sa hannu a nan haka, ko ka ga sun sa wani abu a kunnensu haka, an ɗora wani abun a nan. So wannan abun da shi ake aunawa a ga ainihin ƙarfin gudun jini ɗin. Sai ka ga an gama sai a ce maka 140 over 80 ko? Za ka ji an ce akwai na sama, akwai na ƙasa. Haka shi awon shi yake yi. Kar ka damu da awon shi, haka ake yi. Kamar yadda ba za ka zo ka ce to me yasa mudu ake amfani da mudu ba, irin mudu kaza? A haka kawai suka ga dama suke yin shi. Wannan irin mudun shi kaɗai shi suke so su riƙa aunawa da shi. Sai suka ce mudu, sai a ce buhu mudu tiya nawa ne shinkafa a cikin buhu? Sai a ce tiya 17 ko 16 ko 18. To me yasa buhun ya zama tiya 17? A'a, haka suka tsara shi. Ƙila ka fahimci wannan. To me yasa shi akwai na sama da na ƙasa? Haka suka tsara shi shi ma. Ƙila ka fahimci wannan da kyau. So za ka ji an ce akwai na sama, akwai na ƙasa. Na sama ɗin wanda yake shi ne normal, daidai, jini bai hau ba, shi ne idan na sama ya kasance 90 ko abin da bai kai 140 ba. Na sama za a ce akwai something over something. To na sama ɗin so abin in daidai yake, za ka ga an samu awo 90 har zuwa 130 ko 139. Awon daga 90 zuwa abin da bai kai 140 ba. To wannan na saman daidai yake, lafiya lau ne. Na ƙasa kuma daga 60 zuwa abin da bai kai 90 ba. Wato daga 60 zuwa 65, 68, 70, 75, 76, 77, 78, duka daidai ne. Amma daga lokacin da ya kai 90 to akwai damuwa. So hawan jini shi ne wanda aka gwada jinin shi aka ce na saman ya kai 140 ko abin da ya fi 140. Wanda aka gwada na ƙasan aka ce ya kai 90 ko abin da ya fi 90. Kowanne hawan jini ne. Inda za ka samu na saman 120 amma na ƙasan 110, jini ya hau. Ko na ƙasan ya hau ko na saman ya hau, hawan jini ne, ko kuma ko da duka biyun ne suka hau, shi ma hawan jini ne. Ƙila mun fahimci wannan da kyau. So ya ake gano mutum na da hawan jini? Sai an auna. Komin tsafinka kuwa in ba aunawa ka yi ba, ba ka kallon mutum kawai ka kalle shi ka ce kai hawan jini ne, ga magani. Ba a haka a asibiti. Ƙila an fahimci wannan. In ma ka ga wani ya yi haka, to in ya baka maganin ka yaga takardan ka jefar da shi. Ya nuna ainihin akwai matsala. Sai ya auna dole. Kar ka ruɗu da na ce sai ya auna, ka ga ƙila ba ya sa maka wannan ya sa abu a kunne ba ne. Akwai wanda ba ka sa komi, kawai za ka ga a nan ake ɗaura shi. Mashin ne da kanshi kawai za a ɗan latsa wani guri sai ka ji ya buuu ya iska, sannan sai ka ga yana sauka buu. To shi wannan da kanshi mashin ɗin yake auna komi da komi. Aka ɗora maka kawai zai auna ya rubuta mashi na saman, ya rubuta na ƙasan, kamar yadda za ka ga abubuwa suna faruwa a kwamfuta. To akwai irin wannan mashin ɗin da yake yin wannan aikin. Me hawan jini ke haifarwa? Ainihin kusan babban abin da hawan jini ke haifarwa shi ne Yakan yi ɓanna ga waɗannan kwararo-kwararo ɗin jini ɗin ko jijiyoyin jini, saboda yau da gobe yana bugawa da ƙarfi, zai iya jin ma waɗannan kwararo-kwararon jini ɗin ciwo. Ƙila mun fahimci wannan. Ko dai ya fasa su, ko kuma ya sa su su yi ƙarfin da ya wuce iyaka, saboda kamar yadda za ka samu mai faskare ko kamar irin su yallaɓai da suke riƙe wuƙa kullum kullum, wuƙan gini fa nake nufi. Idan wata rana kai kuskure ka tafa da hannun shi, ya za ka ji? Za ka ji kamar icce, saboda me? Kullum ana ta haka da abin nan ɗin. To kamar haka ne shi ma, idan jinin na bugawa da ƙarfi ko da yaushe, yana bugun ainihin wa'innan jijiyoyin, za su zama sun yi ƙarfi. Ƙila mun fahimci wannan. To zai sa su yi ƙarfi, idan kuma suka yi ƙarfi ba za su yi aikinsu yadda ya kamata ba. So ko su yi wannan ƙarfin, ko kuma in aka yi rashin dace ya fasa ainihin jijiyan jini ɗin. So kowanne ya faru dai illa ne ake samuwa. Idan aka samu irin wannan al'amarin ya faru a cikin ƙwaƙwalwa, ko dai ya toshe jijiyan ne ko kuma ya fasa jijiyan, to sai ka ji an ce ga wane can kawai fa yanzu ana magana kawai ya ɓingire ya faɗi, ba baki ba hannu ba ƙafa, ya samu stroke ko? So jijiyan da take kai saƙo ne a cikin ƙwaƙwalwa inda yake kula da ainihin magana, ya zama jijiyan da take kai magana ta fashe ko ta toshe, to ba sa kai saƙon, saboda haka baki ba zai magana ba, amma zai iya jin komai abin da ake yi. Ga hannun shi, saboda jijiyan da take kai wa hannu saƙon jini ba za ta iya kaiwa ba saboda ta toshe ko ta fashe, sai hannun ya zama bai aiki, sai ƙafan. So akwai wannan matsala. Abu na gaba za ka iya samun, na ce jijiyoyin jinin nan akwai ‘yan ƙanana da suke kai saƙo. Kai ba sai an faɗa maka ba, jijiyan da ta kai ma ƙwaƙwalwa saƙo da jijiyan da ta kai ma ido saƙo, ya bambancin girman su yake? Wanne zai fi girma? Kai ka san na ido ‘yar ƙarama ce. So ka duba wannan ‘yar ƙaramin kuma jini na mata yawa ko da yaushe, me zai iya faruwa? Kafin ma ƙila da ƙwaƙwalwa ya samu matsala, ita za ta fara samun matsala. To sai ka ga mutum yana cewa bai gani, bai gani, bai gani. Hawan jini zai iya kashe wannan idon, ya zama baya gani yanda ya kamata. Ina faɗan wanda kusan zai fi zama fili ne wanda aka fi ganewa. Abu na gaba shi ne jijiyoyin da suke kai ma zuciya jini. Ita kanta zuciyan da take buga jinin, ita ma tana da jijiyoyin da suke kawo mata jini, saboda in ta yi haka ta buga boom, za ta ɗan huta lokaci kaɗan. To lokacin da take hutawan nan, ita za ta shaƙi nata jinin, sai ta ƙara bugawa boom. So jijiyoyin da suke kai mata ainihin jini, su ma idan suka samu matsala ba za ta yi aiki yadda ya kamata ba. Sai ka ji an ce wane ya samu heart attack ko wane ya samu heart failure a asibiti. So wanda ya samu irin wannan heart failure ɗin shi ne za ka gan shi yana tafiya yana numfarfashi sama-sama, ƙafafun shi na kumburi, ainihin in zai kwanta bacci sai dai ya sa filo guda uku, huɗu, biyar ko makamancin haka, ko kuma sai dai ya zauna haka ya iya yin bacci. So irin wannan wanda ka gan shi da wannan, a mafi yawan lokaci zuciyan ta riga ta gaza, ba ta iya aikinta yadda ya kamata. To zai iya kashe ainihin zuciya, ko kuma zai iya yin ma ƙoda illa. Babban aikin da ƙoda take yi shi ne, matsayin ƙoda a jikin ɗan adam shi ne kaman matsayin rariyan gidanka. Baka gane ba? Rariyan gidanka me take yi? Take tacewa abin da ake so da wanda ba a so. To idan ƙoda ta mutu, kai ka ce gidan da ainihin rariyan gidan ne aka toshe. Me zai faru da wannan gidan idan a ce an zo an toshe rariyan gidan? Komi na to shi ne wanda ya samu ainihin ciwon ƙoda da ake magana irin wannan. Kar ka damu da ainihin yawancin mutanen da ake cewa suna da ciwon ƙoda, yawancin irin wannan surutun da ake a gari ba ciwon ƙoda ba ne mafi yawanci, amma akwai wanda yake na gasken ne. So idan za mu zo wani lokaci mu yi magana akan ciwon ƙoda. So idan haka ya faru, zai zamana duk dattin da ka samar da shi a gidanka yana nan a gidan bai fita ba.
Duk abin amfanin da kuma ka zo da shi gidan kuma kullum shi ma yana nan a cikin gida. So kullum kana kawo da ledan da aka aje, da ainihin fitsarin da aka yi a gidan, da bahayan da aka yi a gidan, da ainihin abin nan iccen alayyaho da aka yanka mata suka gama suka watsar da shi, yana nan. So shi ma haka a cikin jikin ɗan adam, duk abin da aka yi da mai amfani da mara amfanin duka suna nan a jikin. Idan ƙoda ta mutu ba ta aiki, ko kuma koda ba su kasance duka ba, ɗan kaɗan ake tacewa, to ƙoda za ta iya mutuwa. Ƙila an fahimci wannan. Ainihin akwai jijiyoyi da ƴan ƙanana da suke kai ma fatan jiki saƙo, musamman na hannu yana da nisa da zuciya, da na ƙafa suna da nisa da zuciya, su ma sukan samu matsala. Shi ne za ka ji wani in yana da hawan jini sai ka ji ya ce maka in ya ɗauki abu sai ya riƙa ji kamar baya ji a hannun shi, ko ya ce hannun shi yana wani durum-durum haka baya jin shi. Ya taka auduga sai ƙwaƙwalwa ta fassara mashi allura aka soka mashi. Ko yana zaune iska ne ya hura kawai sai a fassara mashi cewa tsinnaku suna mai yawa a ƙafa, sai ka ga yana kai hannu haka, sai ga kuma ba komi. Jijiyoyin da suke kai saƙo ga fata sun mutu, ba sa aikinsu yanda ya kamata saboda jini bai zuwa masu sanadiyyan ƙila hawan jini ko wani abu da ke ainihin samar da haka. So waɗannan su ne abubuwan manya-manya wanda ainihin hawan jini ke haifarwa. Ya ake maganin shi? Maganin shi ƙwayoyin magani ake badawa a asibiti, suna da yawan gaske. Akan ba da ko dai ya rage ma zuciyan ƙarfin bugawan da take yi, saboda an ce jinin ne yake hawa saboda gudun jinin ya yi yawa, ko a ba da maganin da zai ainihin rage ma zuciyan, ke ɗan tsaya mana, rage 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 gudun da kike turawa, sai ta rage bugawa da ƙarfi. Ƙila an fahimci wannan, sai jinin sai a ce ya yi ƙasa, ya yi kyau. Ko kuma a ba da maganin da ainihin zai sanya ainihin wa'innan kwararo-kwararo ɗin da suka yi ƙarfi ya sa su zama sun yi relax, sun zama ba su da ƙarfi sosai, sai ya zama in aka buga za su ɗan buɗe, sai ya zama gudun jinin ya ragu. Ƙila mun fahimci wannan. Ko kuma ainihin sai ya zamana yana ɗan ƙara tace ruwa da yawa, saboda in ruwan jinin ai akwai ruwa a ciki, so idan aka rage ruwan da ke cikin jinin, so zai zama bai da yawa sosai, saboda haka ba zai gudu ba sosai. Haka shine zaka ga wani lokaci ƙila in an ba mutum maganin hawan jini ya ce yana ta yawan fitsari, saboda a cikin maganin akwai wanda yake yawan tace ruwa saboda ya rage ƙarfin gudun ainihin jinin da ke faruwa. So akwai dai magunguna da yawa. Yawancin magungunan hawan jini suna amfani ne na awa 24. Ƙila mun fahimci wannan. Yawanci suna amfani ne na awanni 24. Saboda haka duk ran da ka sha magani za su yi wannan aikin su sauke jinin, in kuma gobe baka sha ba zai koma yanda yake. Saboda haka kuskure ne mai hawan jini yana shan magani kullum kullum, ya san yana da hawan jini, in yana shan magani kullum kullum yanda ya kamata kuma maganin na aiki, duk sanda ya je a auna shi za a ga jini ya yi kyau. Amma yanda ba mutane ba su fassara shi daidai shine in yana shan magani aka je aka auna aka ga jini ya kyau, sai a ce a'a, kar ka sha maganin saboda in ka sha zai sauka. A'a, ba gaskiya ba ne, kuskure ne wannan. Yana ƙin sha gobe kuma jinin zai ci gaba da hawa. Saboda haka wanda ke da hawan jini yana shan maganin hawan jini, sai ya zamana ya je an gwada an ce jini ya yi kyau, so yana ƙara ƙarfafa mai gwiwa ne akan cewa maganin da kake sha suna aiki kuma ka ci gaba da sha, ba wai ka warke ba ka bar shan maganin. Ƙila mun fahimci wannan da kyau. Abu na gaba a gurguje shine zaka ji an ce akwai wani low BP ko? Yawanci wannan surkullen mutane ne. Ce ya gwada ce, ah, wallahi low BP, low BP. Yawanci surkullen ƙananan abokan aikin likitoci ne a asibiti suke irin wannan magana. Da ya gwada sai ya ce ya gan shi 100 ko ya gan shi 90. Kar ka mance na ce maka daga 90 har zuwa 140 nawa ne? Normal ne. Na ƙasan na ce maka daga 60 har zuwa 90 normal ne. Wasu da sun ga mutum da 90 ko da 100 ko da 110 sai su ce, ah, low BP, ba ka jin jiri kuwa? Kai ka je ka sha gishiri. Haka ake magana. Wannan kuskure ne, surkulle ne, normal ne. Blood pressure ɗin mutum yana normal ne, wannan ba wani low BP ba ne. Yawanci irin low BP ɗin da ake magana wanda ya yi ƙasa da yawa, a mafi yawan lokaci za ka samu mutum ma baya iya motsi. Ƙila mun fahimci wannan, a mafi yawan lokaci. Sannan kuma fassara hawan jini ya yi ko bai yi ba, in kun tuna da karatun da muka yi na baya, ya danganta da wa ya auna jinin.
Ya iya aunawa ko bai iya aunawa ba, shi ma wani abu ne daban. Saboda haka ba kowa ne kuma ya iya aunawan ba. Din kawai ya zo ya ɗaɗɗaura abu kawai ya sa abu, ba dole yake nuna kuma ya iya ɗaurawa ya iya yin ba. Abu na gaba kuma shine da wani irin mashin ya auna, shin mashin ɗin na da inganci ko bai da inganci? Shi ma wani abun tambaya ne a wannan bigiren. Saboda haka dole ya kasance inda za a auna jinin na mutum ya kasance ya je wurin ƙwararru ne suka auna, saboda an fi tunanin ƙila wanda yake ƙwararre ne kuma yana da ainihin mashin mai inganci da zai kasance yana aunawa daidai. Ina ganin sai mu tsaya a nan. Kusan wannan su ne abubuwan da ya ainihin ke da alaƙa da hawan jini. Idan akwai ‘yan tambayoyi, to bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah gafarta malam, to shi hawan jini ana warkewa gaba ɗaya ko kuwa sai dai mutum ya ta shan magani?
Wannan wanda na faɗa na yi bayani a kansu, irin wannan hawan jinin yawanci ba a warkewa a kansu. Saɓanin hawan jinin, ka san na ce ma kashi biyu ne, akwai wa'innan wanda yake za ka samu mata idan suna da ciki wasu jininsu na hawa. A mafi yawan lokaci in mace ta samu ciki ya kamata jininta ya yi ƙasa ne. Da ta samu ciki jininta ya kamata ya yi ƙasa. Akwai ɗan hawan da yake yi na normal, ƙila in mun zo, amma wannan ba karatun maza ba ne, karatun mata ne. So in ya zo, idan ya hau za ka samu ka ji wani lokaci ka ji an ce mace cikinta ya kai wata 6, wata 7, wata 8, wata 9, sai ka ji an ce mene, ta fara tsinkau-tsinkau. Ce bugun aljanu ne, ba wani bugun aljanu, jini ne ya hau. Ba wani bugun aljanu, a mafi yawan lokaci jini ne ya hau. In jini ya yi wannan bala'in hawan shi ne za su fara wannan surkullen, ka ga suna suma suna jijjiga. Muna kiran shi eclampsia. Jini ne kawai da kuma sun je asibiti abin da muke kawai jinin ake saukewa, ana sauke jinin za ka ga sun yi normal. Kamar yanda a cikin mutane akwai wanda idan jininsa ya hau za ka ga ya fara surutu yana shirme kaman bugun aljanu. Yana surutu yana shirme, kana zuwa ka auna jinin, wannan muna ce mishi hypertensive encephalopathy. Kana zuwa da shi asibiti wani ka auna jinin za ka ga jinin ya kai kusan 200 da wani abu na sama. Kana ba shi magani jini ya sauka kawai sai ka ga ya koma ya yi normal. So saboda haka akwai abubuwan da za ka ji an ce ba na asibiti ba ne, a'a ka je asibitin su su ce ba na asibiti ba ne. Akwai wanda ba na asibitin ba ne, amma ka je asibitin su ce ba nasu ba ne tukuna. Ƙila mun fahimci wannan, Allah ya sa mu dace. Wata tambaya?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Dakta, kamar yadda ka taɓo ɓarayin hawan jini na mene ne zan ce?
Gado.
Na gado ne, wato ban ji ka taɓo cewa duk da dai ko surutun mutanenmu ne wanda za ka ji ana cewa damuwa yana kawowa.
Eh, kamar na faɗi wannan abun, asali damuwa baya kawo hawan jini. Shi kawai damuwa bai kawo hawan jini. Amma idan mutum na da tendency, yana da yiwuwan ya samu hawan jini, in yana da damuwa to zai iya gaggauto da bayyanan hawan jinin. Ƙila an fahimci wannan da kyau, zai iya gaggauto da bayyanan hawan jinin a jikin shi. Sannan kuma wanda ke da hawan jini yana shan maganin hawan jini, idan akwai damuwa a ranshi zai zama akwai wahala wurin sauke jinin. Saboda haka ba za ka ce kai tsaye ba su da alaƙa ba sosai, amma ba shi ke haifar da hawan jinin ba. Amma dai suna da lallai cikakken alaƙa tsakanin ainihin damuwa ko rashin hutu ko makamancin wannan da ainihin hawan jini. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ni tambaya na a nan shi ne, ba wani mataki da mutum zai iya kauce ma
Akwai mataki mana. Matakin shi ne an ce ga abubuwan da suke iya abin nan jawo shi kusa. In ya bar su, in ƙila zai samu ne a shekara 30, ƙila sai ya kai shekara 40 zai samu. To ba matakin da za a samu gabaki ɗaya ba za a samu ba. Kai da kake babanka baƙi, kakanka baƙi, kakan kakanka da wane ne baƙi, kuma kawai ka ce kai fari kake so a haife ka. Ban gane ba. Musamman abin da yake tunda an ce ai gadon shi ake yi. To in dai ka riga ka gado shi, ka isa ka ce kuma ba za ka yi shi ba. Ƙila ka fahimci wannan. So kawai dai abubuwan da ya kamata shi ne, abubuwan da muka ce suna iya gaggauto shi sai ka guje su.
Abu na gaba shine kuma sai ya zama kana taka tsantsan, wanda aka ce yawanci daga shekara gab da 30 zuwa 30 zuwa abin da ya yi sama, daga lokacin ne ake gano su. Sai mutum daga lokacin sai ya zamana ya ɗauka ƙila duk bayan wata 6 za a auna, ko duk bayan shekara 1 za a riƙa aunawa, saboda a gano shi da wuri. Kamar yadda na faɗa, baya nuna alamu sai ya fara illa. Sai ya zama an gano shi da wuri, ka fara magani da wuri, ta inda bai riga ya yi ma mutum illa ba. Ƙila ka fahimci wannan. Na'am.
Game da magungunan hawan jini, ban sani ba ko akwai wani illa da za a ce ko suna ɗan haifarwa da saboda na taɓa jin wani yana ɗan fahimtar da yake da hawan jini, sai yana mai wani illa. Daga cikin misali, yakan ɗauke mai sha'awa in yana shan maganin hawan jini, da zai daina sha kuma zai ga abin ya dawo normal. Ban sani ba ko yana ciki ko kuma akwai wasu sauran abubuwa da za a ce suna haifarwa na side effect za a iya ce mishi.
Eh, yawanci magunguna zai kasance akwai abin da wani lokaci abu biyu ne, sorry. Na farko, shi kanshi al'auran ɗan adam da yake miƙewa ya ji sha'awa, jijiyoyin jini ke kai shi. So ɗaya daga cikin illan da hawan jini karan kanshi yake yi shine yakan ainihin saukar da mutum daga matsayin shi na ɗan adam namiji ya zama bai da sha'awa, bai da ƙarfi. Hawan jini yana daga cikin abin da yake kawo wannan a karan kanshi, saboda in ya kashe wa'innan jijiyoyin da suke gurin al'auran ɗa namiji, shikenan ya tafi. Akwai kuma magunguna, yawanci magani da mutane ake ba mutane a asibiti, yawanci magunguna zai kasance suna da wani abin da suke haifar ma jiki wanda ba shi ake so ba. Misali, a cikin duniya kuma ba abin da bai da wannan. Abinci asali me ya kamata ya yi? Ya gina jiki a yi ƙarfi. Amma akwai abincin da in ka ci zai sa gina jikin naka ya wuce iyaka. Side effect ne na abincin. So kar ka ɗauka in an ce abu na da side effect yana nuna abin bai da amfani ne gabaki ɗaya. So akwai wasu abubuwa da ke faruwa da wasu magunguna wanda likitoci sun san da cewa magani kaza zai iya haifar da kaza, zai iya haifar da kaza, amma kuma ba kowa yake samu ba. So in mutum ya kasance ya samu irin waɗannan abun, abin da ya kamata shine ya sha magani ya ji wani abu, sai ya koma gun likita ya ce na ji abu kaza, zai iya cewa eh, haka ne, yana haifarwa. Misali, daga cikin maganin hawan jini akwai wani maganin da ana ba ma wasu da sun fara shan shi za su fara tari. Sanannen abu ne, amma ba kowa ke samu ba. Ana cire shi kuma za su bar tarin nan. So akwai irin wannan abin da ya faru, in mutum yana shan magani ya ji wani abin da ba daidai ba, ba ya ɗauki mataki akan shi ba, sai ya koma ya ce maganin nan ina zargin yana haifar min da kaza da kaza, sai ya ce eh, tabbas shi ne, ga canji, ko kuma a'a, ba shi ba ne, abu kaza ne ya faru. Ƙila ka fahimci wannan. Na'am. Na'am.
Mene ne dangantakar ƙiba da rama a wajen hawan jini?
Yawanci an fi samun hawan jini ga mutane masu ƙiba, saɓanin wanda suke da rama. Amma wani hanzari ba gudu ba, akwai kuma wanda suke da ƙiban ba hawan jini suke da shi ba. Sai dai mashin ɗin da aka yi amfani da shi gurin gwada hawan jini, algafata malam, kamar irinka, a ce shi za a yi ma halifa amfani da shi. So idan da za a ɗauki abun aunawan da ya kamata a yi ma halifa amfani da shi, sai aka yi mai amfani da shi, tabbas za a ga jininka ya hau ya wuce iyaka, saboda faɗin damtsenka da nashi ba ɗaya ba ne. So in daidai faɗin dantsen shi ne, mashin ɗin da daidai faɗin dantsen shi ne aka sa maka, to tabbas za a ga jininka ya hau, ko da ko jinin bai hau ba a asali. So shi ne abin da nake cewa mashin ɗin da ake aunawa shi ma yana da wannan. Kamar yanda kuma asali mashin ɗin da ya kamata a yi ma amfani da shi ne, sai aka yi mai amfani da shi, to ko yana da hawan jini kuma za a ga jinin shi bai hau ba. Ƙila ka fahimci wannan, saboda ya yi mai girma. So idan aka yi amfani da mashin ɗin da ya yi ma wane girma, to zai iya nuna wane bai da hawan jini, saɓanin kuma asali jinin shi ya hau. Kamar yanda in aka yi ma mutum amfani da mashin ɗin da yake ya ma ƙanƙanta, zai iya nuna mutum na da hawan jini ko da bai da hawan jini ɗin. So saboda haka maganan ƙwarewan da nake magana a kan shi, shi ne wannan ya fito.
Na'am. Amin.
Abu na gaba.
Na'am, sorry.
Shin hawan jini yana da alaƙa da ciwon suga?
Eh, ba dole ba kai tsaye, amma da yake cututtuka ne da suka duka gado su ake yi, to za ka iya samu ƙila in mutum ya gado hawan jini, ya gano ciwon suga, kuma za ka ga sun bayyana ƙila a lokaci ɗaya. Akwai lokacin da in suka je dukansu, akwai misali jallin da za a kai ga ciwon suga, in mutum bai da hawan jini yana da ciwon suga, in mun zo magana akan shi ƙila za mu maimaita. Daga cikin abin da shi ma ciwon suga yake yi shi ne yana kashe ƙoda. Daga lokacin da mai ciwon suga amma bai da hawan jini ya daɗe bai kula da sugan shi, can daga ƙarshe za ka iya ganin jinin shi ya fara hawa. To a wannan bagiren ba wai hawan jini ya samu ba, suga ne ya riga ya kashe ƙoda. So shi ne kusan ɗan alaƙan da za ka iya samu da su. Wallahu a'lam. Na'am.
Yawwa, abin da nake cewa kafin a rufe, dangane da shan maganin gargajiya akan hawan jini. Wasu daga asibiti za ka ga sun wuce wurin masu maganin gargajiya.
Gaskiya ne.
Daga abin ya faru sai ka ga an wuce wurin masu maganin gargajiya. To mene ne alaƙar haka da barin asibiti kuma a koma wurin maganin gargajiya?
Yawwa, abin da nake cewa shi ne, na faɗa maka likita bai isa ya kalli mutum kawai in kalli idonka ce kaza kaza hawan jini ne. Ko likita bai isa ya gano hawan jini ba sai ya gwada. Komin ƙwarewan shi sai dai ya ce eh, alamun nan yana nuna ƙilan hawan jini ne, bari in auna, sai ya auna sai ya gan shi ya hau. Amma duk dabaran shi, duk zurfin ilimin shi, bai isa tattaunawa ko ɗan abin nan ba ya gano jini ya hau, ko ya yake sai ya auna. To ballantana mai maganin gargajiya. Bai hana ba ƙila, amma idan ni ban san yadda ake maganin gargajiya ba, idan a ilimin gargajiya akwai yanda yake ake yi a gano, to ba mamaki zai iya ba da magani. Amma akwai wani abu da nake so ku gane, wanda bai iya gano ciwo ba kuma ya isa ya san maganin ciwo? Za a yaƙi ƙwaƙwalwanka ne. In baka yarda ba, ka je ka kwatanta masu maganin gargajiya. Ka san cewa kana da hawan jini, kai ka sani an gwada an ce kana da hawan jini. Sai ka je ka ce na ji kaza, na ji kaza, ina jin kaza. Za a baka magani daban. Da Allah zai taimake ka bai san ka ba, kai mai shigan burtu yau, gobe ka ƙara komawa. Sai ka ce ma ai na je asibiti an ce min ina da hawan jini, ina jin kaza, ina jin kaza. Zai baka magani daban da wannan. Yawancin mutane su suke ba su leakage, su ce ai an ce min ina da hawan jini. A'a, ina da maganin hawan jini kasadin. In dai wannan ne yana maganin hawan jini gashi. Amma inda za ka faɗa min alamun da kake ji ne baka ce mai hawan jini ba ne, ba zai baka kuma wannan ba. So wannan shi ne yaƙan ƙwaƙwalwan mutane da ake yi a kansu. So in kuma kana shan maganin da baka san mene ne ba, duk abin da zai iya kawo wa'innan jijiyoyin su toshe ko makamancin wannan su yi ƙarfi, zai iya kawo hawan jini ko zai iya ainihin kashe ƙoda. Mafi yawanci abubuwan da dama waɗannan magungunan da suke da ƙarfi ba na gargajiya ba ko na bature da ake shan shi ba bisa ƙa'ida ba, babban inda suke zuwa su yi ma illa shi ne ƙoda, hanta. Duk wanda kuma ƙodan shi ta mutu jinin shi sai ya hau. Ƙila mun fahimci wannan. So ka ga za a yi targaɗe akan karaya kenan. Allah ya sa mu dace. Ina ganin kusan shi kenan ko?
Tambaya na a nan, wani lokaci nakan ji an ce rashin bacci yana ɗaya daga cikin abubuwan da sukan sa jini ya hau. Shin da gaske ne ko dai kawai faɗi ne na mutane?
Eh, ai na faɗa duk wani abu da rashin hutu. Amma ku gane akwai wani abu guda biyu, sorry da ban faɗa ba. Jini ya hau, hawan jini, abu biyu ne. Wane ɗan iska ne, wannan iskanci ne. Abu ɗaya ne? Abu biyu ne. Dun wane ya yi iskanci yanzu ba shi ke nuna kuma ɗan iska ba ne. Ƙila an fahimci wannan.
Saboda haka jini ya hau yana da bambanci da kuma wane na da hawan jini. Ƙila mun fahimci wannan da kyau. Saboda haka akwai wasu abubuwa da in ka yi a wani lokaci da dama can ya kamata jini ya hau, normal ne jini ya wuce ɗan ƙiman da ya kamata a yi shi a lokacin. Misali, gidanka ai ba ana ɗan lallaɓawa ba, amma ran sallah fa kowa sai an ci nama a gidan shi. Shi ya nuna kuma kullum cin nama ake a gidan? Wani dalili ne ya faru aka ci nama a gidan, ƙila bayan nan ƙila sai a yi wata 2 ma ba a ci ba. So sai ka zo gidansu ran sallah, ba an ce dama ba a neman aure ran sallah ba, saboda mene? Kowa tana wanka a ranar.
Tana sa sabon kaya.
Sabon kaya, amma ya nuna haka take kullum? So kamar haka yake, din an gwada jini sau ɗaya sau biyu kawai an gan shi a sama, bai nuna wane na da hawan jini. Saboda kuskure ne ma ka ga kawai ana gwadawa yau a gan shi a sama sai a ce wane na da hawan jini, sha magani. Ba haka ake a asibiti ba, sai an gwada na wasu lokuta daban-daban, kuma akwai wasu ƙa'idoji da mutum ya samu bacci yanda ya kamata, ya yi kaza, ya yi kaza, sannan sai a gwada sai a gan shi a sama, to daga nan sai a ce tabbas hawan jini ne. So jini ya hau yana da bambanci da kuma wane na da hawan jini. Ƙila mun fahimta wannan. Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.